Eh, bari zan kira ki.
Waya, a ina kika samu waya?
Zan kira ki. Oh, to.
Waye baki waya? A ina kika samu waya? Waye baki?
Wai dan Allah dan annabi baki da ikon ki ga abu a hannuna kin dinga yi min ƴan tambayoyi kenan.
Cewa ne waye baki waya ki gaya min. Oh, ba za ki faɗa ba? To shikenan zan kira mama. Ita ce ta tuhume ki tana da mutunci a irin ni ba ki gaya min ba. Waya. Zare zan kira ta. Ta zo ta tuhume ki a ina kika samu waya kya gaya mata.
To sai me ki kirawo ta ɗin yin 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 za ta damu.
Ya faraka. Jiya na yi kiran ki da daddare. Kin ce mun tsaya za ki kira na. Shiru baki kira na ba. Yau da safe na yi kiran ki busy. Na ƙara kiran ki busy. Da wa kike waya?
Haba dan Allah, ka san ko meye nake yi ne ban ɗauki wayar ka ba?
To wai uzurin me za ki ke ta ƙoƙarin ki gaya min ne?
Amma ya kamata ka tsaya ka fahimce ni, ba za ka zauna ka dinga gaggaya min magana a ciki.
Ba batun yi miki wannan wani ba faɗa nake miki ba. Ani ita nake so.
Nan da zuwa mama.
Yawwa, Lafiya, Kuna nan ƙalau.
Ya gida? Ya hanya. Lafiya ƙalau mama. Mama, makasudin abin da yasa na kira ki saboda wannan yarinyar. Na ga take-taken ta yanzu ya canza, ta ɗau wani layi na daban wanda ban san me take nufi ba. Ni na yi mata magana gani take kanmu ɗaya. Yanzu wata sabuwar waya na ganta da ita a hannun da kice ke ki tuhume ta inda ta samu wannan waya. Dan ni na tuhume ta ta gaya min da ta samu wannan waya. Shi yasa na kira ki ki tambaye ta inda ta same ta.
Sabuwar waya, Lami?
Dalma kuwa ga ta nan a hannunta.
Waye ya baki waya? Tambaye ke nake, a ina kika samu waya? Wannan yarinya yaushe ta canja wannan irin rayuwa, wani irin hali ne wannan?
Ba magana ake miki ba ne, kina jin mutane?
Tambaye ki nake, a ina kika samu waya? Waye ya baki kuɗi kika siya waya? Waye ya siya miki waya? Ina magana kin yi shiru kin ƙyale ni. Baki da baki, kurma ce ke?
Gashi nan kina gani ke ma. Haka ne da ita. Ta ki ta gaya miki ni ba yadda ban yi da ita ta gaya miki.
Lami, ni ce fa nake miki magana ba wani ba. Waye baki waya? Waye baki waya? Ba za ki gaya min wanda ya baki waya ba, kin bani ina ta faman surutu ne? Eh? Kin yi wani kwance a cikin bango, ina magana kina ji na. Ba za ki tashi ba? Yau ga rainin hankali.
Sai kin mata da gaske mama. Sai kin mata da gaske wannan yarinya.
Lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kin mata da gaske za ta gaya miki abin da yake. In baki mata da gaske ba na fuskanci bai gaya miki ba. Haka ne ta fama da ita.
Ki bani waya, miƙo mini, karɓo mini. To ko ni uwarki ban taɓa riƙe waya ba, irin wannan a hannuna barantana. Ko ni uwarki ban taɓa riƙe wannan wayar ba, barantana ke. Dudu shekarun ki nawa?
Wa.
Wannan waya ko ni ban taɓa riƙe ta ba barantana.
Da Allah kawo min abinci nan da Allah.
Ba, ba ni da abinci wallahi, ba abinci.
Ya babu abinci?
To abinci babu. Zan baka babu ne? Babu abinci.
Abinci? Azumin fa.
Azumi? Wallahi ni na ma manta wallahi. Wallahi na manta. Azumin ne sai in rasa gaba yake ko ba yake, ja na yake ko ni nake jan sa. Ni din na rasa wai yaushe ne sallah ne? Wallahi mantawa ne. Wallahi mantawa ne. Da Allah. Da Allah za ku kawo min abincin.
Abinci fa babu. Ba abinci. Na ce ma babu abinci. Inda da akwai ai zan baka, ka riga ka.
Wai me yasa kike mun tsiwa ne? To kuma dan babu abinci sai an mun tsiwa. Sai an mun tsiwa ana kallo na ana nuna ni dan yatsa. Ni fa bana son irin wannan, wallahi bana son irin wannan. Wannan ai rashin arziki ne, sai ka ce ba ni ne mai gidan nan ba. Da abin da aka ga dama sai a dinga mun, haka ake yi. Ni fa bana son irin wannan.
Ba ni da shi.
Babu me sai kin daga mun hannu kina nuna ni da dan yatsa.
Zan baka abinci ka san.
Kida Allah, wai me ya haka? Me ya haka dan Allah? Ban ga amfanin zuwa gidanku ba.
Kina ganin ke ya kamata ki faɗa.
Ban ga amfanin zuwa gidanku ba.
Ke ya kamata ki faɗa.
Na je gidanku a gabana ma abin da kuke ba za ku fasa ba.
Ba za a yi mata faɗa ba. Saboda Allah, ba kya jin abin da ta faɗa, ita ya kamata ki wa faɗa.
Kunya ba ku.
Ita ya kamata ki wa faɗa. Ki mata faɗa mana.
Ina ruwana da ina ruwanku da azumi na da nake?
To abinci dai na ce babu.
Nake wa azumin?
Babu dai abinci na ce inda da akwai kasan ai zan baka.
Shi ne zaki mun masifa kina tsiyawa mun ido?
Abinci babu. Babu abinci dai na ce babu.
Ni fa bana son irin wannan wallahi. Wannan ai rashin kunya ce.
Abinci dai
Ni ne mai gidan Eh?
Allah wai me ya haka? Me ya haka dan Allah me ya haka?
Saboda ita zaki wa faɗa ba ka gani. Ki mata faɗa mana.
Kun ganni ma a cikin gidan ma abin da kuke me amfani zuwa gidanku?
Ba na son irin wannan wallahi.
Ba zan ƙara zuwa gidanku.
Aikin banza aikin wofi da Allah gafara.
Bari ma kawai in tashi.
A yi haƙuri mama, yi
To me amfani
Haka ake yi.
Wannan ne ya kaki.
zuwa gidanku? Na zo din ma ba za ku daina masifa ba
Allah ya Allah ya baki
An ƙi sai ta din.
Ku ta faɗa.
An ƙi sai ta din. Ba wanda zai sai kai. Agogo ne ni da za ku ce sai an sai
Abinci dai na ce babu. Yana da matsala.
Haka kike fama da wannan miji naki? To bari in gaya miki ke ma da halinki. Ba zai taɓa yiwuwa ba a ce miji tsaye ke ma tsaye. Yana yi kina yi. Wannan ba tarbiyya ba ce kuma ba rayuwa ba ce idan ma hanya kika hau ki sauka. In ya zo yana faɗa shi ki shiru ki rabu da shi mana. Duk irin faɗan mutum idan ya faɗa ya gaji dole ya fita in baki ce mai komai ba. Amma shi ya taso da faɗa kin taso da faɗa. Eh?
Kana ji?
Ina jin kalado.
Lokacin da muka gama makaranta. Wallahi sakandaren nan dai jami'an nan ba ta yiwu ba. To kasan abin naka ba wani gata ne da ni ba. Yana ga to tunda dai Allah ya akwai wani raguwar fili da babanmu ya bari, kawai in je in abin nan in sai da shi. Na je na sai da shi, muka samu aka ɗan kama shagon nan, aka ɗan zuba kayan nan. Lokacin da na kama shagon nan kantar ƴar ƙanƙanuwa ce. Gaba ɗaya bata fi haka ba aka ɗan zuba, wallahi kunyar zama nake ji. To amma sai na sa a raina sana'a zan yi.
Gaskiya ne, komai ka bashi gaskiya sai ya baka, ko menene.
To don haka muna nan muna nan muna nan, a da ba a nan ka sanni ba, a wannan makocin na ɗan ƙaramin nan na ƙarƙashin matattakala a nan nake.
Me kamar trader ɗin nan a nan san ka.
To yanzu kaga alhamdulillah ga wajen.
Wallahi Allah. Allah ya sa albarka.
Kuma alhamdulillah a hakan ina ƙoƙarin in tara ɗan kuɗaɗe na in je a ɗan yi min fim ƙwaya ɗaya biyu ni ma in rabar a kasuwa. A hakan yanzu akwai gidan yayana.
Harkar nan akwai albarka a cikin ta.
Akwai albarka. Akwai gidan yayana da matarsa guda ɗaya da ƙanwar matarsa ma da ni.
Da kai kanka ma.
Duk a shagon nan ake ci ake sha. Kaga mu babu abin da za mu ce wa harkar ƙasar sai dai alhamdulillah.
A gaskiya sai dai godiya.
Ɗan fim ma wallahi alhamdulillah. Dan su ne tushen mu.
Gaskiya ne.
To duk ba sai na ja ka da wani nisa ba, abin da ya sa na ce ma ka dawo nan ka zo mu zauna waje ɗaya. Ita amana ƙwaya ɗaya ce.
Gaskiya ne.
Ɗan abin da za ka ci ka sha ba za ka rasa a nan ba. Amma dan Allah ka riƙe min amana.
Haba ɗan uwa, ai kai yanzu ka wuce ma an yi ne a gurina, ɗan uwa ne kai fa. Abin da kai mun ɗan uwa na ma na jini bai mun ba.
Kai ma ka yi mun. Kai ma ka yi mun.
Wallahi Allah. Haba wannan ai dai ne.
Ka manta sanda aka kore ni ban biya kuɗin wani littafi ba ne, New Oxford?
Ni Oxford. Exactly. Amma kuma kai abin da kai mun ai yafi wanda yan uwana suka yi mun.
To ka gani? To gashi nan dai yayi shago. Hello? Gali? Eh. Ahaba. Ya ka sai production? Har da magarya? To alhamdulillah. Ga nan kuwa yanzu zan tattaro ɗan tsabobi na in taho kasuwa. To shikenan. Ka ji ma kamfanin ya kasai da magarya duk sun kawo kayansu. Kuma alhamdulillah a sun fitar da sababbin fina-finai kuma alhamdulillah kayan su fa suna tafiya.
An sun fito da sababbin fina-finai kenan.
Dan yanzu nan ne za a ga shago an cika ana ta ciniki.
A ai suna abu mai
Yanzu ka san me za a yi? Bara in gangara in je kasuwan nan in barka a nan. Da Allah a kula, dan Allah.
Haba, haba, ai kai fa ɗan uwana ne kai. Kai fa ɗan uwana ne, an zama ɗaya.
Yawwa.
Insha Allah.
To, mala, Bara in je, akwai a cikin wannan abun akwai 'yan canjika ko da za a zo karɓar fina-fina.
Ok, to ba matsala.
Yawwa.
Sai ka dawo.
Na gode. Bara in je.